Abubuwan da mace take so, abubuwan da mace take so, amma kar ka yi mata shi sai ta yi abin da ya dace. Na farko shine "ina son ki, ina son ki", sai mace ta yi abin "ina son ki". Misali, ba ta kiranka a waya, ba ta yi maka abin alheri, ba ta girmama ka, ba ta maka biyayya, ba ta damuwa da kai. You understand? Ba ta yi maka waƴansu abubuwa na nuna cewa lalle yarinyar nan tana son ka. Hmm? Ba ta girmama ka, ba ta maka waƴannan, amma kullum kana ce mata, "Kai, ina son ki, ina son ki." Ma'anan shi ne, ka yadda da rashin ɗa'a da take maka, ka yadda da rashin girman da ba ta baka, ka yadda ba ta kiranka, duk ka yarda da wannan. Tana kallon ka a matsayin wawa. Ita kuma za ta ce maka, "In dai kana so na, in dai kana so na, to ka siya min waya. In dai kana so na, ka yi min kaza. Tsohon saurayina yana min kaza, yana min kaza, yana min kaza, yana min kaza." Tunda ka gaya mata kalman da araha kuma ba ta yin komai. Tunda ka gaya mata kalma normally, kafin ka ce wa mace kana son ta, dole sai mace tana kiranka, tana damuwa da kai, tana baka lokaci, tana girmama ka, tana nuna damuwanta, tana son ka. Sai ka nuna mata appreciating, ka yi mata godiya. Godiyan cewa, "Kai, gaskiya ina son ki. Kina birge ni, I love you." You understand? Za ta ji daɗi saboda abin da take maka ka yi appreciating, ka yi godiya. Za ta ji daɗi. Ka ga ta yi maka waƴansu abubuwa, ta yi waƴansu abubuwa, waƴannan abubuwan ya yi deserving cewa har ka gaya mata "I love you." To ba ta yi komai ba, ba ta girmama, ba ta maka komai. Kullum kowane rana a saƙo "I love you", a message a WhatsApp "I love you", ka kira ta a waya "I love you." Na farko tana kallon ka kucaki, tana kallon ka wawa. Me na maka ba da zaka ce min "I love you"? Ni ina son ka ne da zaka ce kana so na? Haka za ta ringa maka kallo. Haka mace za ta maka kallo. So kuskuren da maza suke samu shine never ever reward a bad behavior but always reward a good behavior. Idan mace ta yi abu mai kyau, ka yaba ta. Idan ta yi abu mara kyau, you understand, ka gaya mata kuskurenta. To maza ba su iya wannan ba. Wannan na farko kenan. Na biyu shine farkon fara soyayyanka ka fara ba mace kuɗi saboda tana da kyau ko kuma kana son ta. Ka ɗauki kuɗi ka ba ta, ka gina soyayyanka me akan kuɗi. Lokacin da ka gina soyayyanka akan kuɗi, sai dai ka ci gaba a haka. Haka za ta ringa kallon ka. In ka ba ta 100,000, za ta yi next za ta yi tunanin 150,000. In ka ba ta 150,000, mace ne ita, za ta yi tunanin next za ka ba ta 200,000. Idan ka zo ka daina ba ta, za ta dai wannan gayen ya daina sona saboda ya gina soyayyan akan kuɗi. To me yasa yanzu ya daina sona ko ya fara son wani? Ita ma za ta fara ja baya da kai. Za ta daina kiran ka, za ta daina damuwa da kai, za ta daina girmama ka saboda me? Ai ka gina soyayyanka akan kuɗi ne, saboda kuɗi nake son ka. To yanzu kuma ka daina bani kuɗi, ni yanzu bana son ka. No, ba haka ake soyayya ba. Lokacin da ka zo mace tana girmama ka, tana maka biyayya, tana girmama 'yan uwanka, tana damuwa da kai, tana kiran ka a waya, tana yi maka kyaututtuka. Wani lokaci sai ka yi appreciating, ka mata ihsani, ka ce mata ka siya mata. Mace ma ta fi so ka ringa siya mata abun ko kaya irin abaya ko takalma ko kayayyakin haka wanda za ta sa a gida a gani cewa wane ne ya siya mata fiye da kuɗi. Wani lokaci za ka mata alherin kuɗi saboda me? Abubuwan da take maka sai ka mata appreciating, ita ma za ta ji daɗi. Kuma ran da baka ba ta ba, ba damuwa. Saboda me? Saboda abubuwan da ta yi maka wani lokaci ka ba ta, wani lokaci kuma ka nuna mata babu. Ka ga ba gina soyayyanka akan kuɗi ba. Na uku shine yawan yabon mace. You understand? Shi yabon mace yana da dokoki. You understand? Akwai general compliment, akwai specific compliment. General compliment: "Ban taɓa ganin mace kamar mai kyau kamar ki ba. Kai, gaskiya kina da kyau." Kuma na farko shine ba ta yi abu da za ka yaba ta ba. Ba ta ba ka girma. Ya kamata a ce mace kafin ka yabe ta, you understand? Now tana baka lokaci, tana kiranka a waya, tana baka lokaci. "Kai, gaskiya Allah ya baki hanci." Za ka yaba ta, kai ma ka yi godiya. To ba ta yi maka wannan, kullum kana yaba ta, wawa za ta ringa kallon ka. Ita mace idan ba ta yi maka komai kana yabonta ko kana yi mata wasu abu, wawa take maka kallo. Wawa, haka mace take maka kallo.
So everything yana da doka. In mace tana yin abubuwa, kana yi mata abu, to soyayyan zai fi tafiya da dai. Amma in ba ta yi maka abu, kana yi mata, kai wawa ne, kuma ba za ta saka a zuciya ba. Shine irin wannan mazan da ake yaudaransu a koyaushe. Za ta yaudare ka koyaushe. Duk wanda yake son littafi na guda bakwai, yana da kyau duk wanda yake soyayya ya karanta, ya fahimci mace, ya san mace da kyau, ya san abubuwan da zai faɗi, ya san yadda zai yi hira, ya san dokokin soyayya, ya san kurakuran shi yadda zai gyara, ya san rayuwa. Ka ɗauki namba na a sama, ka min magana a WhatsApp, insha Allah zan gaya maka kuɗin littafin.